Masu zubar da jini, masu ta'addanci, ku ji tsoron Allah. Wallahi Allah ba zai yafa laifi biyu ba: wanda ya mutu yana shirka da wanda yake kashe mutane da gangan. Har sai an je gaban Allah, wanda ka kashe ya riƙe hannunka, kun tsaya gaban Allah, ya ce, "Allah, salhu lima qatalani." Allah, tambaye shi me nai masa? Na tafi kasuwa, na tafi gona, na tafi kiwo, na tafi zumunci, na tafi ɗaurin aure, ina sallah a masallaci, ya zo ya kashe ni. Allah, tambaye shi me nai masa. Babu wani laifi mai girma a gurin Allah bayan shirka wanda ya kai a zubar da jini. Saboda girman zubar da jini, ko da kuskure aka kashe mutum, Allah bai da mutum ya tafi haka ba. Idan ka kashe mutum bisa kuskure, sai ka yi azumi 60. Kuskure kai ka kashe mutum, sai ka yi azumi 60, kuma sai ka ba da miliyan 150 da iyalansa a matsayin diya. Shi kuma Allah kai ma azumi 60. Idan ba ka da miliyan 150, in kiwon raƙuma kuke, sai an karɓi raƙumi mai sunan raƙumi guda 100 za a karɓa a hannunka a ba dangin wanda ka kashe. In saniya kake kiwo, sai an karɓi shanu shanu guda 200 a bakacin ran da aka kashe bisa kuskure. Idan awaki kuke kiwo, sai an karɓi akuya 2,000 akan kisan kai da aka yi bisa kuskure. Idan wato dinare kuke amfani da, sai an karɓi dinare 1,000. Idan azurfa ce, sai an karɓi 12,000. Idan kayan kwalliya kuke na asin da asin, sai kun ba da set da takalmi da riga da hula da wando da takalmi da agogo da link kala 1,000 za a ba waɗanda aka kashe musu ɗan uwa. Idan ba ku da kuɗin, sai a nemi duk danginka da suke da alaƙa da kai, gwamnati ta yanyanka musu kowa abin da zai kawo zuwa tsawon shekara 3, ku haɗo wannan kuɗin da ɗan uwanku ya kisa bisa kuskure. Na kuskure kenan. Na ganganci kuwa, Allah ya gaya maka abin da zai maka guda huɗu, kuma ya faɗi abin da za a yi ma a duniya. Wa man yaqtil mu'minan muta'ammidan fajaza.